Idan mutum ya ce maka yau kar ka yi aiki da hadisan manzon sallallahu, sai kuma ya ce ka riƙe Qur'ani, to wa zai fassara mana Qur'anin? Don maganganun manzon Allah ai Qur'anin suka fassara. Wa zai fassara? Sai ya ce zai yi, ni zan fassara. To abin da ke gaya maka shine ka bar tafsirin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauki tafsirinsa. Don Allah ya maka adalci? Idan ya ce kar ka ɗauki manzon Allah, to shi ya ce ka saurare shi, to iya nufin ka bar maganganun da Annabi ya sallallahu alaihi wasallam na fasar Qur'ani, ka ɗauki shi nasa ne. Kuma wani lokaci a society da yake jahilci ya mana muni, wani wanda yake cikin tsagwaron jahilci wai sai ɗauka wannan ma ilimi ne. Wai mutum ya fito ya ƙaryata dukkan maganganun fiyayyen halitta, ko kuma ya ga dama ya ce a'a, wata maganar in ta kama hankalinsa ta ya yarda da ita, wata in bata kama ba bai daɗe ta ba. Wai wani wai sai ya fahimci wannan. Yanzu shi addini sai abin da ya kama hankalinka shine addini? Idan da hankali ake addini, Qur'ani bai gaya mana an haifi Annabi Isa ba mai ba mahaifi? Hankalinka ya kama? Ba imani ya sa muka karɓa ba? Qur'ani bai gaya mana Annabi Musa ya zo ya daki ruwa ya bare biyu ba, ya shiga ya tafiya? Yanzu ka je ka daki ruwan da sandar ka mana. Muna wurin yadda ka ne? Muna kokwanto ne? Me yasa muka yadda? Saboda imani da Allah ya sa muka yadda. In shiqaqul qamar ba ai ga fiyayyen halitta ba? Isra'i da aka faɗa an yi da shi, subhanallazi asra bi abdi, muna wurin ne? Ya tashi tun daga Makka har Masjidul Aqsa a dare ɗaya akan dabba. Babu jirgin sama, ko da mashin ba za a je ba sai da jirgi. Ba jirgi ba mu yadda ba ne? Kuma aka ce taguwa ya hau yayi tafiyar. Yanzu ka hau taguwar man daga nan ka tafi, ko ka je ko Kefi mana, in ba maka dan karan duka ba a hanya. Ba mu yadda ba ne? Yaya aka waye gari mu wai maganar Allah ko maganar manzo Allah sai ta kama hankalin? Ina kake da hankalin? Shi hankalin ina yake? A wannan society ma kana magana hankali ne? Ba shari'a take mana linzami ba? In ba shari'a yanzu da duk ba 'yan duniya ba ne kowa ya zama. Yanzu me ya raba mu don da muke magana sun kashe 'yan uwansu? Ba addinin ba ne? Idan mun tsaya tunanin kama hankali, waɗannan ayoyin ma za ka fahimce su ne? Duk abin da Allah ya faɗa, kar ka tsaya auna shi da hankali, kawai sami'ina wa ata'ana, mun ji mun bi. Abin da manzo Allah ya faɗa, kar ka tsaya kwatanta hankalinka, saboda shari'a ta wuce hankali. Ba wai sabanin hankali ba ne, hankalin naka ne yake da kusuri, dan cikin cokali ne hankalin. Ita shari'a kuma ta masa fintinkau. Jama'a, technology, ka tada kakanninmu ka zo ka nuna musu mobile phone a yanzu, za su fahimta ne? Irin yadda ake manipulating artificial intelligence ake ta karerayi har a yi bidiyon ka kai baka sani ba. In ka tada da tayin shekara 50, sai su ce da gaskiya ya faru. Shi ke ne yanzu ya faru sai mu karyata? Su ba su gani ba ne suka karyata, amma mu yanzu da muka gani fa ƙarya ne? Wai har musulmi ya zauna wai hadisi manzo Allah wai da hankali za a fasara, kuma wai shi ya amince wa wannan burge shi abin yayi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi. Mutum ba zai ɗaukan isnadi ya maka bayani akai ba, haka kawai mutum ya ce wai shi hankalinsa bai dace da abin ba. Kuma a wajen dace hankalin, mutum ya saka son rai a ciki, ya guntule hadisi ko ya ƙara abin da bai cikinsa ko ya canja hukuncin Allah. Kuma duk da haka kana sha'awan wai ka amince sai hankali ya kama. Hankalinka na banza da wofi. Ko technology idan mu bai gani ba gaya maka za ka yadda ne? Lokacin da remote control ya zo ya aka yi ta a ƙasar nan, ba mamaki ake ba? Ba wani waya da ke connecting TV da remote ka zauna ka riƙa matsa shi, ba mamaki aka yi ta ba a lokacin ne? Zuwan rediyo Saudi Arabia ce aka yi sihiri ne. Sanda aka kai shekunansu suka zauna a station, aka kunna rediyo, suka yi magana da juna, suka ce ashe ba sihiri ba ne. In dai a duniya bature zai yi abu mu ƙaryata, yanzu mu zo mu sallama, ko a technology za a yi wani abu mu ƙaryata mu zo mu sallama, ta yaya za a yi mai hankali ya fassara ya hukunta ingancin maganar fiye halitta da hankalinsa na ƙasashe? Hankalin.